أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 22 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 22 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratul An'am, aya na muna cikin Suratul An'am aya na 82. Wa kaifa akafu ma ashraktum wa la takafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzal bihi alaykum sultana fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Allah Ubangiji ya ce, yaya zan ji tsoro a harshen Annabi Ibrahim, yaya zan ji tsoron abin da kuke yin tarayya da shi? Saboda suna tsoratar da Annabi Ibrahim akan cewa allolinsu za su ɗauki fansa akan Annabi Ibrahim. Sai ce, yaya zan ji tsoron abin da kuke yin tarayya da shi? Ku ba ku tsoron kuna yin tarayya ma Allah, wanda Allah bai saukar da wani hujja na dalilin ku yi masa tarayya da wani ba. Da mu da ku wane ne suka fi cancantan aminci idan dai har kun sani? To za mu tashi a allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم المهتدون. Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, ula'ika lahumul amnu, waɗannan su ne suke da amintuwa, su ne Allah ya amintar da su daga azaba, wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan kuma su ne shiryayyu wanda Allah Ubangiji ya shiryar da su. Lokacin da aka saukar da wannan ayan, sahabban manzon Allah sai suka kama damuwa, saboda Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, wanda suka yi imani ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba. Sai sahabbai suka ce, to waye a cikin mu bai zalunci kansa ba? Waye a cikin mu bai aikata laifi ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rarrashe su ya ce, ai ba irin wannan ba ne, ana nufin zalunci ne na shirka. Wa isqala Luqmanu libnihi la tushrik billah, ko
هو يعظه يا بني
wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Lokacin da Annabi Luqman ya faɗa ma ɗansa yana masa wa'azi, ana ce masa kar kai shirka ma Allah, lallai shirka ma Allah shine babban zalunci. Saboda haka idan an ce zulmu a nan, ana nufin ba su cuɗanya imanin su da yin shirka ma Allah da yin tarayya ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. To daga nan sahabban manzon Allah sai suka samu nutsuwa a zuciyarsu. Allah ya ce to wanda suka yi imani kuma tsabtataccen imani, ba su cuɗanya tsakanin ƙarya da gaskiya ba. A can Suratul Baqara Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in. Kar ku cuɗanya tsakanin gaskiya da ƙarya. Ma'ana mutum ya ɗauko abin da ba Allah ba ne ya faɗa ya cuɗanya da abin da Allah ya faɗa, kamar yadda halin Yahudawa ne. Mutum ya ɗauko abin da ba addini ba ne ya cuɗanya shi da addini, ya yi ihdasi a cikin addini. Wannan ma duka yana cikin cuɗanya ƙarya da gaskiya. Ma'ana mutum ya ƙirƙiro abin da babu shi a cikin addini, abin da ake cewa bid'a. Duk da cewa bid'a yana da mafhuminsa a gurin malamai kuma yana da mafhuminsa a gurin masu ƙungiya. Dan akwai wanda kawai idan ka saba masa a fahimta kawai sai ya ce maka dan bid'a.
Bayan kuma idan an koma za a san menene biɗa a gurin malaman musulunci, sai a ga ya sha bamban da yadda shi wani wanda yake ƙungiya yake ɗaukan ma'anan biɗa. Abin da ake nufi da biɗa shine abin da aka kirkiro shi a addini wanda ba yi da wani madogara, bai da wani tushe na asali a cikin addini gabaki ɗaya. Shine abin da ake nufi da biɗa. Shine abin da manzon Allah ya hana, ya ce wa iyyakum wa muhdasatil umur fa inna kulla muhdasatin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Na hane ku da abubuwan da aka farar da su, ma'ana wanda aka farar da su ba tare da wani nassi sabiki ba, ba tare da wani asali a cikin addini ba. To wannan shine ake ce masa fararren abu. To kaga wani kuma idan ya zo yana maka maganan biɗa, kawai shi yana zuwa zai ce maulidi, sai an yi maganan maulidi sai tuna da biɗa, sai an yi maganan wazifa sai tuna da biɗa, sai an yi iya biɗa. Shine wani mafhum da ya tsuke shi a cikin abin da yake da sabanin fahimta da wani. Kuma alhali ko wanda suka yi rubuce-rubuce a kan biɗa, hatta al-Imam Shatibi, duk da an yi maganganu da yawa akan yanda wato uslubinsa wajen nakadin biɗa da kuma yanda ya fahimci biɗa, amma dai su ma ba irin wannan manzurin suke da shi akan biɗa ba. Idan abu yana da asali a addini, yanzu misali an ce maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce to ai manzon Allah bai yi ba. To sai a tambaya, to shin san manzon Allah fa, me yasa ake maulidin? Sai a ce san manzon Allah. Sai a ce to san manzon Allah shi ma baya da hujja? Sai a san manzon Allah yana da hujja. Allah sai da ya lissafo duk abin da mutum yake so yake rayuwa dan su, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum, har Allah Ubangiji ya ce wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Allah ya ce in ‘ya'yanku da matanku da dukiyoyinku da gidajenku da kazanku da kazanku kun fi son su sama da san manzan Allah. Kaga ashe san manzan Allah, idan ka ce shi taron biɗa ne, to shi san manzan Allah fa ba biɗa ba ne. To sai a yi ma abun hukunci da asalinsa. Ballantana addinin musulunci bai hana taro ba, ma dama wannan taron bai ci karo da karantarwan addinin musulunci ba. Addinin musulunci bai rushe abubuwan da mutane suka saba yi na bukukuwa da farin ciki ba, ma dama wannan abun bai zo ya yi wato ya zamanto yana kalubalantan koyarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yana da kyau mu san menene ake nufi da biɗa ɗin. Idan an ce biɗa, me ake nufi da biɗa? Idan an ce biɗa, ana nufin abin da aka kirkire shi a addini ba tare da wani hujja wanda ya gabata ko kuma wani asali ma wannan abin ba. To idan aka zo gurin malamai kuma za su ce maka eh to biɗa ɗin kala kala ne, akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa mara kyau. Kamar yadda an samu daga Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ya ga mutane suna aikata wani abin da ya saka su suke yi wanda a zamanin manzon Allah ba a yi, ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan biɗa. Sai aka ce to akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa mara kyau. Ma'ana wani abu mai kyau wanda a cikinsa akwai alkhairi, akwai sada zumunci, akwai sadaka, irin dai la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Mutane su kashe wayoyinsu ko a sa a silent. To kaga wannan wato sai zamanto da akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa mara kyau. Sai kuma ma daga baya lokacin da usulul fiqh malamai suka zo suna fitar da yanda ake fahimtar shari'a tun daga kan wajibi da sunna da mandubi da mustahabbi da mubahi, sai suka zo suka ce to ai biɗa ma zai iya kamantuwa ta wasu ɓangarori, a ce akwai biɗa wajiba, akwai biɗa mustahabba, akwai biɗa kaza, akwai biɗa kaza, akwai biɗa kaza, akwai biɗa na haramu. Aka ce daga cikin bid'o'i wajibai kaman haɗa alqur'ani. Manzon Allah bai haɗa alqur'ani ba a zamaninsa. A zamanin manzon Allah Qur'ani yana rarraba ne tsakanin ganyen bishiya, fatun dabbobi, duwatsu da sauransu, da kan sirdi na dawakai, a nan ake rubuta Qur'ani. A lokacin irin falle wanda za a rubuta Qur'ani a tara Qur'ani ba a haɗa ba, sai a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar ma da ya ƙi haɗawa, sai da Sayyidina Umar ya ce masa ni ina ganin akwai alkhairi a ciki, amma inda alheri Allah ya nuna maka alheri.
Daga ƙarshe Allah ya saka mishi nutsuwa akan a haɗa Alƙur'ani saboda mutuwan hafizan Alƙur'ani, saboda akwai wani ƙofar rago da aka yi masa habban manzon Allah, aka kashe sama da mahaddata su guda 70. Sayyidina Umar ya ce to idan fa ba a rubuta Ƙur'ani ba to za a wayi gari a samun Ƙur'ani ɗin nan ya ɓace sabila da mutuwan mahaddata Ƙur'ani. Haka aka zo aka rubuta Ƙur'ani, ba wasali, ba ‘ya'ya, ba ɗigo, ba komai. Sai a zamanin Sayyidina Usman aka zo aka fara yin wato ‘ya'ya ɗin ɗigo na cikin Alƙur'ani ɗin. Sai a zamanin su Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi aka zo aka fara yin waƙafi, a'a ja, a'a min, duka waɗannan abubuwan daga baya ne aka zo aka kawo su aka haɗa su saboda tanadar da Alƙur'ani. Kaga wannan yana cikin biɗa wajiba, biɗa ce amma wajiba ce. Sannan kuma da akwai biɗa wanda ba wajiba ba, idan mutum ya aikata ta zai samu lada amma ba wajibi ba ne. Sannan akwai kuma biɗa wanda makaruhi ne, akwai kuma biɗa wanda ma gaba ɗaya ma mahrum ne, wato haramcacce ne, haramun ne wannan biɗa ɗin. To wannan haramcaccen biɗa ɗin shine abinda manzon Allah yake nufi da man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, ko kuma kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ana nufin biɗan da bai da wato wani abu wanda ya samo asali a cikin addinin musulunci gabaki ɗaya. Amma ba inda za a yi mutum yana la ilaha illallah ka zo ka ce la ilaha illallah wanda yake yi biɗa ne. Ba a ce ga a iya yanda ake so mutum ya yi la ilaha illallah ba, ko a tsaye, ko a zaune, ko a kwance, ko a kishin gide, ko a bayyana, ko a ɓoye, duka. Saboda haka ba yanda za a yi kaga mutum yana yi ka ce wannan abun biɗa ne, sai dai idan kai ba za ka yi ba kar ka yi, da makamantan waɗannan.
نعم.
Alladhina amanu, wanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba, ba su cuɗanya imanin su da shirka ma Allah ba. Ula'ika lahumul amn, waɗannan suna da aminci, ma'ana Allah Ubangiji zai amintar da su daga azaba ranar alkiyama. Wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan kuma su ne wanda Allah Ubangiji ya shiryar da su. Allah ya saka mu cikin shiryayyu. Na'am.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Sannan ku da zuwa. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa tilka hujjatuna, Allah ya ce waɗannan abubuwan da aka faɗa a baya na yanda Annabi Ibrahim alaihi salam ya ga tauraro ya ce ga Ubangiji, da tauraro ya ɓace ya ce wannan ba Ubangiji ba ne, ya ga wata ya ce shi ma wannan ba Ubangiji ɗin ne, da ya ga wata ya ɓace ya ce wannan ba Ubangiji ba ne, ya ga rana ya zo kuma ya yi jayayya da mutanensa, wa hajjahu qaumuhu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan, ya yi jayayya da mutanensa. To Allah ya ce waɗannan abubuwa da muka bayar ma Annabi Ibrahim alaihi salam na ya iya wato ya san Allah subhanahu wa ta'ala, sanin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma buɗe masa malakutus samawati, wa kazalika nuri Ibrahim malakutus samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Wannan duka hujjoji ne. Wa tilka, waɗannan hujjatuna su ne hujjojinmu wanda ataina ha Ibrahima, muka bayar ma Annabi Ibrahim ala qaumihi, akan mutanensa. Aka ce mutanensa sun yi jayayya da shi, sai suka ce masa idan dai har yana zagin allolinsu, yana ɓata allolinsu, to allolinsu da su ɗauki fansa a kansa. Sai ce to ai kuma kuna aibata allolin naku, saboda kun gina Allah babba, kun gina Allah ƙarami, kun gina Allah ɗan ƙarami, amma duka kun haɗa su kuna musu bauta iri ɗaya. Shi babban Allah zai ce an cuce shi, an haɗa shi da ƙaraminsa, an haɗa shi da ƙaninsa. Saboda haka shi ma Allah ai ku ɗin ma kun yi ma Allah naku walaƙanci da kuka haɗa shi da yaran alloli. Ko kuma lokacin da suka fita ya zo faraga ila ahlihim, ila wato ya zo ya fake, ya ɗauko abin sara, ya yi ta sara gumakansu, ya rushe su gaba ɗaya. Suka dawo suka ce man fa'ala hadha bi alihatina inna sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Waye haka da allolinmu? Mun ji samarin nan yana wa'azi wai shi Ibrahim ko shi ne yayi.
A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Kai mana haka da allolinmu? Sai ya ce musu mai bal fa'alahu kabiruhum haza, babban su ne yayi. Ga alloli nan da an rurrushe su, sai ya bar babban babban gunkin, sai ya rataya masa abun farfasawa, menene, ya rataya masa gataran a wuyansa. To waye fasa, waye kakkashe allolin nan? Ce to ga sunan allolin ai, amma tun daga babban nan a tambaye shi waye da yi wannan walakancin a gabansa yana gani. Sai suka ce a laqad alimta ma haula yandiqun, kai fa ka san waɗannan ba su magana. Sai ce a to yanzu za ku bauta ma abin da ba zai amfanar da ku ba, in an kashe shi ba zai amfanar ba, in an bar shi, in an kashe shi ba zai cutar ba, in an bar shi ba zai amfanar ba, in an rushe shi ma bai san wanda ya rushe shi ba, bai san wanda ya ɗaga shi ba. Yaya za ku yi ku bauta wa waɗannan abubuwa da kuke sassakawa da hannayenku? To shine daga ƙarshe suka ce harriquhu wansiru alihatakum in kuntum fa'ilin, ku ƙona shi, ku je ku taimaki allolinku in dai za ku aikata haka. To shine a lokacin suka je suka haɗa kirare, wanda Allah ya ce mana kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce wuta ya zamo sanyi, ya zamo aminci ma Annabi Ibrahim. Allah ya ce to duk waɗannan hujjojinmu ne wanda muka bayar ma Ibrahim ala qaumihi, akan mutanensa. Narfa'u darajati man nasha, wasu sun karanta da narfa'u darajatin man nasha, ma'ana da tanwin, muna ɗaga darajan wanda muka ga dama, muna ɗaga darajan wanda muka ga dama. Ma'ana Allah Ubangiji yana ɗaukaka darajan wani akan wani, kuma ba a isa a ce me yasa Allah ya ɗaga darajan wani akan wani ba. Kamar yadda Allah da ya halicci halittunsa gaba ɗaya sai ya zaɓo 'ya'yan annabi Adam, su suka fi kowa daraja, ya ba su darajar da ya fi na kowa. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimma khalaqna tafdila. A cikin 'ya'yan annabi Adam sai ya sake dubawa ya zaɓi wasu, ya ce to waɗannan annabawa na ne, ya ba su nubuwa. Idan kuma aka ce an ba da nubuwa, shine Allah yana wahayi, yana turo wahayi wa bawa, ko da ba a ce bawan yana isar da sako cewa shi annabi bane, amma shi tsakaninsa da Allah ya san shi annabi ne. Su ne annabawa su 124,000. To a cikin annabawa ma Allah ya sake dubawa ya zaɓi wasu ya fifita su akan wasu. Walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din, hakika mun fifita shashin annabawa bisa shashi. A annabawan sai Allah ya sake zaɓen rusul, manzanni. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Har yanzu a cikin manzanni sai ya zaɓi wasu kaman ulul azmi. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Mun fifita shashin wasu manzanni akan shashi. Akwai wanda yayi magana da Allah, shine Annabi Musa. Amma akwai wanda aka ɗaukaka darajarsu, shine Annabi Muhammad. Mun ba ma Annabi Isa hujjoji da ayoyi da mu'ujizozi, kuma mun ƙarfafe shi da ruhin tsarki, shine mala'ika Jibril. To Allah yana fifita wasu akan wasu, narfa'u darajatin man nasha. Kuma shi fifitawan Allah baya da alaƙa da nasaba, bai da alaƙa da girman shekaru, bai da alaƙa da wahalan da mutum ya sha. Allah idan zai yi zaɓi yakan yi zaɓi ne cikin mashi'ansa da ganin damansa, kuma babu wanda zai tuhume shi ya ce me yasa ya yi haka. Shi yasa Allah ya nuna mana wani aya cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan ya koma zuwa ga Allah, wanda suka fi kusa da manzan Allah su wane ne? Sayyiduna Ali ne da 'ya'yan Sayyidina Ali. Amma ba su suka zamanto kalifofi ba a bayyane a bayan manzan Allah. Su ma kalifofin manzan Allah ne. Dan akwai ruwayan da manzon Allah sallallahu, ingantaccen ruwaya da manzon Allah ce kalifofi a baya na su 12 ne. Kuma an ce lallai waɗannan su 12n su ne waɗannan shugabanni a imma wanda har ya tike zuwa ga al'imamul Mahdi. To alkhilafa da ta iya zamowa alkilafa a bayyane, da ta iya zamowa kuma kilafa ɓoyayya. Amma a zahirin shugabanci da cancanta ne da dacewa, iyalan manzan Allah baya ga manzan Allah babu wanda ya kai su daraja.
Amma kuma sai almajiran manzan Allah suka zama kalifofin manzan Allah. Dan a nuna maka shi aiki, idan mutum Allah zai yi zaɓi ya bada wani abu, to ba dole sai a yanda kai kake tunani ko kake tsammani ba. Ana fahimta ko? Ɗaukaka daraja da kyauta da matsayi wato yana da alaƙa ne da ganin daman Allah da kuma zaɓin Allah. Kuma dama Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Rayuwar duniya zagawa take yi tsakanin mutane. Allah ya ba ma wannan yau, gobe Allah in ya ɗauke sai ya kai ma wancan, jibi Allah sai ya kai ma wancan. Abun ba wirasa ba ce ta iya gado, ba haka ba ne. Wani ma yana cewa walau kanatil arzaqu tajri alal hija halakna izan min jahlihin al bahaim. Da a ce arziki tana, Allah yana raba arziki ne gwargwadon hankalin mutum, gwargwadon arzikin da da a bashi, to da dabbobi su ba za su ci komai ba a duniya, tunda su ba su da hankali kwata-kwata. Amma arziki bai da alaka da hankalinka, a'a, ko bai da alaka da kai dan wane ne, a'a, ko bai da, a'a, kawai in Allah Ubangiji zai kuma la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Ba a tambayan Allah akan abin da Allah Ubangiji yayi. Wallahi duk wanda kaga Allah ya bashi wani abu, to ka hutar ma zuciyanka, ka gode ma Allah, kuma ka taya shi murna akan wannan abu. Wannan shine abin da zai sa ka haɗu da Allah da zuciya mai lafiya. Kamar yadda Allah yake faɗa mana akan Annabi Ibrahim din, iz ja'a rabb, lokacin da ya zo ma ubangijinsa, wani aya ne, bi qalbin salim, da zuciya, iz ja'a rabbahu bi qalbin salim, lokacin da ya zo ma ubangijinsa da zuciya lafiyayyen zuciya, ma'ana zuciyar da babu wani cuta a ciki, babu dagina a ciki, babu hasada a ciki, babu kyashi, babu bukulu, babu mugunta, babu babu babu, zuciya mai haske.
جاء ربه.
Mu roki Allah, Allah ya ba mu hasken zuciya. Allah ya saka zuciyarmu ta zamanto mishkat ne na nibrasun nubuwa, yanda za mu na samun hasken da zai na ƙara mana yaƙini, yana ƙara mana kusanci, yana ƙara mana soyayya, yana ƙara mana ɗaukakan daraja a duniya da lahira. Shi wannan lafiyan zuciyan Allah ne yake bayarwa ga wanda ya ga dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa, sun tambaye shi suka ce mishi, ya Rasulullah, ayyun nasi afdal? A cikin mutane wa yafi girma a cikin mutane, wa yafi falala? Annabi sai ya ce kullu makmumil qalbi saduqil lisan. Duk wanda yake da zuciya mahmum kuma yake da gaskiyar magana. Sahabbai suka ce makmumul qalbi na arifuhu, saduqul lisani na arifuhu, wa ma makmumul qalbi? Ya Rasulullahi, mun san gaskiyar magana, mai gaskiyar magana, amma me kake nufi da mahmumul qalb? Annabi ya ce allazi la hasada wala gilla wala hiqda, shine mutumin da attaqiyun naqi, mai tsoron Allah, mai hasken zuciya, wanda a zuciyarsa babu hasada, babu mummunan kulli, babu mummunan hikide ga kowa, yana kwanciya yayi bacci lafiya ba tare da ya kullaci kowa a cikin zuciyarsa ba. Wannan su ne mutanen da suka fi falala. Mutanen da suka fi falala su ne masu gaskiyan magana, su ne masu zuciya wanda yake mahmum, masu gaskiyan magana, inda su yi magana ba za su yi karya ba. Masu zuciya mahmum su ne wanda suna da tsoron Allah, suna da hasken zuciya, ba su hasada ma kowa, ba su kyashi ma kowa, ba su kullace da kowa. To kai ma idan kana son ka samu arrahatun nafsiyya, ka samu natsuwan zuciya, to ka bar Allah da shi da bayinsa. Wa kullu ma qaddara al-jalil fa huwa al-jamil. Duk abin da Allah yayi, to wannan abun mai kyau ne a gurin Allah, kuma ka rungumi wannan abun, kuma ka yarda da wannan abun, Allah kai ma zai yarda da kai. Narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Lallai Ubangijinka Hakim, gwani ne da yake ajiye komai a gurin da ya dace, sannan alim, masani ne da babu abin da yake buya a cikin saninsa Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa ayyuba wa yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzi al-muhsinin. Allah ya ce Annabi Ibrahim ɗin nan da muka ce ga hujjojin da muka bashi, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. To mun yi baiwa ma Annabi Ibrahim, da Annabi Ibrahim ya zamo mai haƙuri, ya ci jarrabawa, ya yi aiki ma Allah, ya kafa tauhidin Allah, to Allah Ubangiji sai ya masa baiwa. Wa wahabna lahu ishaqa, muka masa baiwan Annabi Ishaq, wa Yaquba, muka masa baiwan annabi Yaqub, wa nuhan, kuma mun yi baiwa wa annabi Nuhu, wa nuhan hadaina min qablu, shi ma annabi Nuhu mun shiryar da shi gabanin Annabi Ibrahim. Wa min zurriyatihi, daga zurriyan Annabi Ibrahim akwai Dawud, akwai Sulaiman, akwai Ayyub, akwai Yusufa, akwai Musa, akwai Harun. Allah ya ce wa kazalika najzil muhsinin, haka muke saka wa mutane wanda suke masu kyautatawa, muke saka wa mutane muhsinai wanda suke aiki dan Allah, suke aiki domin neman yardan Allah subhanahu wataala. To a nan Allah ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub. Abin da yasa Allah ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub, saboda Annabi Ibrahim alaihi salam shine baban masu tauhidi ga baki ɗaya, amma ya fi shekara 100 bai samu aihuwa ba, har sai da ya ɗebe tsammani daga aihuwa, saboda shekarunsa ya kai, matansa ma ta kai shekarun da mai wannan shekarun ba ta haila ma, ballantana ta aihu. Shi yasa ranar da mala'iku suka zo mata da bushara take mamaki, tana ce a alidu wa ana ajuzun wa haza ba ali shaika, yanzu zan aihu, gani tsohuwa, mijina ma tsoho. To Allah yana aikata abin da ya ga dama. Idan ka yi aiki ma Allah, babu kyautan da Allah yake yi yake sakamako da shi wa mutanen kirki kamar ya ba su tsarkakakkiyan zuriya. Babu kyautan da ta kai tsarkakakkiyan zuriya. Allah ya baka ilimi kyauta ne, Allah ya baka dukiya na halal shi ma kyauta ne, Allah Ubangiji ya baka ƙarfi wanda zaka taimaki mutane shi ma kyauta ne. Amma babu kyautan da ya kai Allah ya baka zuri'a ɗayyiba. Shi kuma zuri'a ɗayyiba ɗin nan Allah yana bayarwa ne ma iya wanda suka yi aiki ma Allah. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim wa yu'azziba al-munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim. Allah yana yin sakamako ne wa mutane masu kyauta, masu kyakkyawan aiki, masu kyakkyawan zuciya, wanda suka ɗauki kansu suka bayar ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah baya tozarta ladan wanda suka yi aiki mai kyau, Allah baya tozarta ladan su. In ka yi aiki mai kyau to ka jira Allah, ba za ka bi Allah bashin komai ba. Mu duba a cikin suratul kahfi yadda Allah yake ba mu kisan wato Khidr alaihi salam, da suka je suka yi hidima da Khidir da kuma Annabi Musa, suka je suka gina garu guda, wanda yana cikin garun da Annabi Musa ya ce ya tambaya ya ga bai gane ba. Hatta iza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa abaw ay yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama. Ko qala law shi'ta lattakhasta alayhi ajra qala hadha firaqu bayni wa baynik sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasti alayhi sabr. Sun zo gari suka ga gari wani garu ya rushe, suka Khidir ya ce sai mu gina garu. Suka kama ginewa, sai da suka gina garu gaba ɗaya. Mutanen gari ko sallama ba su musu ba, balle su ba su abinci, balle su ba su ruwan sha. Annabi Musa ya ce to ma zo mu kama aiki, gashi muna jin yunwa, to mu ce mu wanda muka musu aikin su ba mu ladan aikin mu mana. Sai ce to wannan shine ƙarshen tafiyan mu da kai, amma zan baka labarin abin da ka gagara haƙuri a kai. To da zai yi magana akan garu cewa yayi ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yabluga ashiddahuma ko Wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Wa ma fa'altuhu an amri zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabr. Ce ai wannan garin na wasu yara ne guda biyu marayu. Kaga a wannan duk sauran ayoyin cewa suka yi fa'aradna. Amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahri wa fa'aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kull safinatin gasba. Yace fa'aradtu an aibaha, sai na yi niyyar na ɓata jirgin. Kaga wannan shi yayi aikin kenan. Haka wancan ma yaron, ammal gulamu fakana ammal gulamu fakana abawahu mu'minaini ko fakashina an yurhikahuma tughyanan wa kufra, shi ma fakashina. Sai kuma ya ce fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqrabu ruhuma. Sai muka nufi Allah ya canja musu. Amma da Allah yake magana akan waɗannan marayun da wa kana abuhuma salihah, ya ce fa arada rabbuka, Ubangijinka sai yayi nufi ay yabluga ashuddahuma, su kai shekarun girma, wa yastakhrija kanzahuma, su fitar da taskan su da kansu, rahmatan min rabbik. Da aka zo aka ce waɗannan yaran ba ma babansu ba ne mahaifi, ɗaya ne daga cikin kakanninsu ya yi aiki, sai Allah ya biyo da abin, ya biyo da abin, har ya turo annabawa suka zo domin su yi musu aiki. Saboda haka idan ka zama mutumin kirki ba zai rage ka ba, ɗaukaka darajar ka dai. Kuma kar ka damu ka ce sai ka gani faka faka kawai kana yi ana baka, ba haka ba ne. Ba haka kuke cewa ba, faka faka kawai ayi ayi a sallame ka yanzu. Ba a yi ma Allah gaggawa. Za ka iya yi, ka yi, ka yi, ka yi, Allah Ubangiji ya bar sirrin sai ya gadar da shi cikin 'ya'yanka, ko ya gadar cikin jikokinka, ko ya gadar cikin zuri'anka, ko ya ɗaukaka zuri'anka, ya haskaka zuri'anka. Kamar yadda za mu ga al'imamu Abu Hanifatan Nu'man, ai babansa an ce attajiri ne, baya cikin malamai, attajiri ne, amma Allah ya bashi al'imamu Abu Hanifa saboda hidiman da yake yi. Sai ya zo gurin da mahajjata suke shigewa ya sa a yi ta fito da ruwa, ana fito da ruwa, ruwan sha, ruwan alola, abinci. Dalilin wannan hidiman Allah ya azurta shi da al'imamu Abu Hanifa. Shi yasa za ka iya ganin akwai wani babba wanda ya ta hidima wa malamai, sai ka ga daga ƙarshe shi ma Allah ya fito da malami a cikin zuri'ansa. Saboda Allah Ubangiji yana sakamako mai kyau ga waɗanda suka kyautata aikinsu da ikhlasi. Kai dai ka yi ikhlasi kuma ka nemi Allah ya karɓa, Allah ya karɓa ayyukanmu. Wa wahabna lahu Ishaqa, mun masa baiwan Annabi Ishaq. To an yi magana akan da Annabi Ishaq da Annabi Ismail waye babba kuma wane ne azzabihu. Sai aka ce Annabi Ismail shine babba, Annabi Ishaq shine yake bin sa. Lokacin da Annabi Ibrahim ya taso da shi da iyalinsa Sara suna tafiya a hanya har suka haɗu da sarkin da na faɗa mana a cikin kisoshin Isra'iliyat, ya nemi wato ya kusanci matan Annabi Ibrahim da mummunan nufi a zuciyarsa. Allah Ubangiji ya hana masa haka. Daga ƙarshe ya yi kyautan kuyanga ga Annabi Ibrahim, sunanta Hajara, ko ga matan Annabi Ibrahim Sara, ita kuma sai ta yi kyautanta ma mijinta Annabi Ibrahim. Shekara da shekaru Saratu bata taba aihuwa ba, amma kuma a hanyar tafiyar wannan kuyangan da ta ba da kyautanta sai kawai ita kuma ta ɗauki ciki. Ita ce ta ɗauki cikin Annabi Ismail. Kafin a isa yadda za a je garin Makka, ciki ya girma, sai gashi a garin Makka an haifi Annabi Ismail. Lokacin da aka je garin Makka, Annabi Ibrahim alaihi salam sai ce to ni dai Allah ya nemi na koma in barki a nan. Hajara ta ce kamar ya aika bar ni a nan, babu kowa, ba mai ɗebe kewa, ba wanda zai bani taimako in ina neman taimako. Amma idan Allah ne ya maka umarni ka tafi. Ya ce lallai Allah ne ya masa umarni. Ita kuma Sara dama tun a hanya ta juya, ba a yi tafiyan da ita ba, a hanya aka barta. Iya da Hajara aka ƙaraso garin Makka. To a nan Annabi Ibrahim ya juya, bai daɗe da tafiya ba kuma sai aiwa ta haifi Annabi Ismail. Bayan ta haifi Annabi Ismail, tana ta kai komo tana neman ina da ta samu ruwan da da ta ba madanta. Ga guri nan waje wanda rabbi inni askantu min zurriyati ko biwadin gairi zi zar'in inda baitikal Muharram. Gashi nan waje Fako ne, waje duwatsu ne, waje babu ruwa, ga waje ga yanda yake. Shine tana ta kai komo, ta hau dutsen Safa, ta hau Marwa, ta hau, sai da ta yi sau bakwai. Shi yasa aka saka Safa da Marwa daga cikin sha'airullah. To tana wannan zagaye-zagayen ne sai kuma ɗan nata Annabi Ismail yana kuka. To gurin da yake buga kafansa, yake buga kafansa, yake kuka, sai wajen yayi ɗan ƙaramin rami, to sai ya fitar da ruwa. Nan ne aka ce Zamzam ya fito. Daga nan aka samu ruwan Zamzam, wanda har yanzu wannan Zamzam ɗin wato karramawa ne da Allah ya yi ma Annabi Ismail alaihi salam. To Annabi Ismail shine farko, kuma wasu sun ce shine azzabihu. Kuma Annabi Ismail ai daga tsotsonsa Annabi Muhammadu ya fito. Kuma an samu wani hadisi da manzon Allah yake ce annabnu zabihai, ni ne dan azzabihai ne wanda aka yanka su guda biyu. Aka ce azzabihul awwal shine Annabi Ishaq, wanda Allah ya fanshe shi da babban rago, wa fadainahu bi zibhin azim. Azzabihu sani shine Sayyiduna Abdullahi, wanda mahaifinsa ya yi bakacen cewa in ya haifi 'ya'ya 10 to lallai na ƙarshen zai fansar da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya daɗe bai aihu ba. Allah kuma ya bashi 'ya'yaye, na ƙarshen shine Sayyiduna Abdullahi. Sai aka zo ana maganan to za a yanka Sayyiduna Abdullahi, to sai kuma abubuwa ya taso, saboda kuma shi Sayyiduna Abdullahi shine mafi soyuwa a zuciyar mahaifinsu. To shine aka yi ta abin nan har aka samu wasu daga cikin masana suka ce to ai a je a nemi raƙumai, a haɗa shi da raƙumai, a sa raƙumi kaza, sannan a jefa, idan ƙuri'a ya faɗa a kan raƙumi sai a yanka raƙumi, in ƙuri'a ya faɗa a kansa sai a ƙara yawan raƙuman. Haka aka yi ta yi sai da aka saka raƙumi 10, raƙumi 20, sai ya juyo ƙuri'a ya dawo kan Sayyidina Abdullahi. Sai da aka yi ƙuri'a sai da ya kai raƙumai 100. To shi kenan sai ya wato sai ƙuri'a ya faɗi a kan raƙumai, sai aka yanka raƙumai aka fanshi Sayyidina Abdullahi da shi. Shine annabi yake ce anabnu zabihai, ni ne ɗan shugabanni guda biyu da aka nemi a yanka su, Allah Ubangiji ya fanshe su. Sai aka ce to wannan yana nuna lallai Annabi Ismail shine azzabihu. Ma'anan azzabihu shine wanda aka zo mafarkin da Annabi Ibrahim yayi yana yanka ɗansa, Allah ya ce masa kuma ka aikata, ya zo ya faɗa ma ɗan, ɗan ya ce ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, ka aikata abin da aka maka umarni da ka same ni cikin masu haƙuri. Ce to ai Annabi Ismail shine azzabihu, kuma Annabi Ismail shine ɗan Sayyidatuna Sarah, shi kuma Annabi Ishaq ɗan Sayyidatuna Hajara ne. To gidan rabuwa gida biyu yayi. Annabi Ismail daga tsatsonsa ne Banu Kinana har zuwa Larabawa har zuwa Quraishawa da Banu Hashim. Shi yasa a wani hadisi manzon Allah yake cewa inna Allah astafa min waladi Ibrahim Kinana ko Isma'ila, wa min waladi Isma'ila bani Kinana, wa min Kinana al-Arab, wa min al-Arabi Quraish, wa min al-Arabi Quraishan, wa min Quraish bani Hashim, wasafani fi bani Hashim. Allah ya zaɓa daga ‘'ya'yan Annabi Ismail sai ya zaɓi daga ‘'ya'yan Annabi Ibrahim ya zaɓi Ismail, daga ‘'ya'yan Ismail ya zaɓi Banu Kinana, daga Banu Kinana ya zaɓi Larabawa, a Larabawa ya zaɓi Quraishawa, a Quraishawa ya zaɓe ni. Kaga ta nan Annabi Muhammad ya fito kenan. Shi kuma Annabi Ishaq ta zuri'ansa Yahudawa da Nasara da su Annabi Isa, su Annabi Sulaiman, su Annabi Dawud, su duka ta wannan zuri'an suka fito. Shi yasa za mu ji a wannan ayan Allah yana cewa wa wahabna lahu Ishaqa, mun masa kyautan Annabi Ishaq wa Yaquba da Yaqub. To kaga a nan ai Annabi Yaqub ba dan Annabi Ibrahim ba ne, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaqa ne. To amma Allah Ubangiji yakan ambaci ƴaƴa wato jikoki a matsayin ƴaƴa, yakan ambaci jikoki a matsayin ƴaƴa, kamar yadda ya ce am kuntum shuhada is hadara Yaqub al-maut is qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Ko da mu bauta wa ubangijinka mahaliccinka kuma mahaliccin iyayenka. Su ne wane? Shine Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa, Ibrahima wa Ishaq wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan, ko da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaqa, wanda shine Allah Ubangiji ƙwaya ɗaya abin bauta. To kaga a nan sai aka ce to Annabi Yaqub alaihi salam, shi yasa malamai da yawa suke cewa waɗanda wallahi waɗanda suke kama hadisai suna sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai da sunan hadisi ya inganta, wallahi wallahi da su tashi ranar alkiyama baran-baran da manzon Allah. Wallahi za su tashi ran kiyama baran-baran da manzon Allah. Alal aƙalli kaga mu da muka zo magabatanmu mun yarda da duk hadisan manzon Allah, mun yarda da duk littattafan da aka wato suka zamanto su ne ummahat na hadisi, tun daga kan sahahu da sunanu da masanid da ma'at, duka waɗannan mun yarda da su. Amma matsalan mu hadisi idan yana taɓa martaban manzan Allah a zahirinsa, to hadisin dole ne a koma zuwa ga tawilin da ya dace da hadisin ko kuma a jefar da hadisin ga baki ɗaya. Shine kaman hadisan nan yanzu misali hadisin inna abi wa abaka finnar, hadisin nan karara da a iya ce ba a yarda da hadisin nan ba, sai aka ce a'a to ai hadisin zai iya zamantowa ya inganta, amma kuma an ce shi wannan wato wanda aka karɓo hadisin daga gurinsa daga ƙarshe-ƙarshen rayuwansa ya samu waham, saboda haka a bar ruwayansa, akwai ruwayan da ta fi nasa inganci, kuma ruwayan ita ma irin wannan ma'anan take magana, shine ruwayan Ma'mar, aina ma laqita bi qabri kafirin fabashshirhu bin nari, ko duk yanda ka haɗu da kabarin kafiri ka ce masa dan wuta ne. Wani ne ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya rasulullahi ina baba na yake? Ya ce duk yanda kaga kabarin kafiri ka ce masa dan wuta ne. Sai zamanto wannan ruwayan na Ma'mar ya fi wancan ruwayan na Sabit al-Bunani, ya fi wannan ruwayan. To ai saboda haka wancan ruwayan sai a bar shi a ɗauki wannan ruwayan, ko kuma in ya zamo dole tunda yana cikin littafi mafi inganci, to lallai wannan inna abi ɗin ba ana nufin inna, wato ana nufin Sayyidina Abdullahi ba ne, saboda baba yakan zo ana nufin baffa a ce uba, ana nufin jika a ce uba, ana nufin ƙanin uwa a ce uba, ana nufin wan uba a ce uba, duka ya zo a cikin Alƙur'ani. Ga wancan ayan wa iskala Ibrahimu li abihi azara, malamai da yawa suka ce azara waye? Baffan Annabi Ibrahim ne. Gashi nan Allah yana kiran iyaye jikoki da sunan 'ya'ya, sai aka ce to a gurin ana nufin kaman inna abi Lahab, kaman ai inna aba Lahab finnar, a maimakon koko inna aba Lahabin wa abaka finnar, Abu Lahab da babanka waɗannan ka ce yan wuta ne. Sai aka ce to abu waɗannan zuri'an saboda a tara kafan da za a kai zuwa ga taɓa martaban manzon Allah, kuma za a je zuwa ga taɓa abubuwan da muƙaddasat ne wanda ba a taɓawa wa mutane. Shine ayoyin Ƙur'ani sun nuna iyayen manzon Allah suna kan wani daraja da ɗaukaka, saboda haka babu yanda za a yi wani hadisi kuma ya zo ya warware wannan darajar da ɗaukakan saboda wani ne ya rawaici wannan hadisi din. Saboda haka duk masu wasa da darajar manzon Allah wai da sunan suna kare hadisai su mai da hankalinsu, Allah ba zai basu ba, Allah ba zai basu ba, Allah ya kare mu. Wa wahabna lahu Ishaqa, mun masa baiwa da Annabi Ishaq. Wa Yaquba, Annabi Ishaq shi kuma shine ya haifi Annabi Yaqub. Ma'ana idan ka bi Allah subhanahu wa ta'ala to Allah sai ya tsarar da mutanen kirki a zuri'anka kawai. In ka yi aiki ma Allah, Allah Ubangiji wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Wanda suka yi aiki mai kyau to da a riskar da su, da a riskar da zuri'ansu da su. Allah Ubangiji ba zai, yanzu manzon Allah ba zaginsa suka yi ta yi suna sukan manzon Allah ba, mushrikan Makka suna ce masa ai ƴaƴansa ma mutuwa suke yi, saboda haka ai bayansa ma baya da baya ma. Allah ya ce inna shani aka huwal abtar, makiyinka shine mai yankakken baya. Yau ga zuri'an manzon Allah har yanzu suna nan a duniyan nan, kuma daga ƴansa ƙwaya ɗaya sai da tana faɗi ma daga nan suka tsiro. Saboda haka shi shukan Allah To kawai shukan Allah ne kawai. Ka shajaratin ɗayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama tuti ukulaha kullu hinin bi izni rabbiha. Ba ruwan Allah, abinda kake rainawa sai Allah ya girmama wannan abu. Ba haka shi ma annabi Ibrahim Allah sai ya karrama shi. Da ya bashi annabi Ismail sai ya ce to a zuri'an annabi Ismail annabi Muhammad zai fito. Da ya bashi annabi Ishaq sai ya ce to annabi Ishaq shi kuma zai haifi annabawa ma. Annabi Ishaq shine mahaifin annabi Yaqub. Shi kuma Yaqub an kira shi da Yaqub wato daga wato kaman wato al-aqib ne, abin da ya zo a ƙarshe daga al-aqiba, daga al-uqba, sai aka ce Yaqub saboda da shi Yaqub da ɗan uwansa Isu an ce sun fito ciki ɗaya ne. To annabi Yaqub shine wanda ya zo a ƙarshe, sai yasa ake kiransa da Yaqub. To shi kuma Yaqub ɗin a zuri'ansa Allah Ubangiji ya kuma ajiye annabta, ya haifi ‘ya'yaye da yawa, a cikinsu aka samu annabi Yusuf. Annabi Yusuf shine kakan annabi Musa, su annabi Ilyas, su annabi Dawud, su annabi Sulaiman, su annabi Aliyasa'u, su ga sunan dai duka sun fito ne daga zuri'an wane? Daga zuri'an Yaqub. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina, dukan su mun shiryar da su. Wa Nuhan hadaina, mun shiryar da annabi Nuhu ma min qablu, gabanin annabi Ibrahim. Tsakanin annabi Ibrahim da annabi Nuhu shekara 1283. Shi kuma annabi Nuhu shi jikan annabi Idris ne, annabi Idris alaihi salam. Annabi Idris shine gaba da annabi Nuhu, amma shi annabi Nuhu wasu sun ce shine farkon mursali, duk da an yi saɓani, wasu sun ce annabi Adamu shi ma mursali ne, amma wasu suka ce a'a, annabi Adamu iya annabi ne shi, amma an ce mursali ne zuwa ga ƴaƴayensa. Daga ƙarshe sai Allah ya gadar da manzancin ma annabi Shisu alaihi salam, shi kuma daga zuri'an annabi Shisu annabi Idris ya fito, daga zuri'an annabi Idris annabi Nuhu ya fito. Ya ce to wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyatihi Dawud, daga zuri'an annabi Ibrahim alaihi salam da akwai Dawud wa Sulaiman, annabi Dawud da annabi Sulaiman. An haɗa su guri ɗaya sabila da Allah Ubangiji ya ba su annabta kuma ya ba su mulki. Da annabi Dawud da annabi Sulaiman Allah ya ba su annabta kuma ya ba su mulki. Sai aka fara gabatar da su. Wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun, da annabi Ayyuba da annabi Yusuf su ma mun yi musu baiwa, duka kuma sun fito ne daga zuri'an annabi Ibrahim. Kuma abin da ya sa Allah ya haɗa annabi Ayyub da annabi Yusuf, saboda dukkansu mutane ne, wato annabawa ne da sun gamu da jarrabawa sosai. Annabi Ayyub babban mai dukiya ne, kyakkyawa ne, yana da iyalai, yana da abubuwa, amma Allah ya jarrabe shi, dukiyan ya ƙare, iyalan suka watse, ‘ya'yan suka koma, ya zo ya gamu da rashin lafiya, jikinsa aka ce har tsutsa yake fitarwa. Shi yasa Allah yake yabansa a wani aya yake ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Mun same shi mai tsananin haƙuri, madalla da wannan bawa, shi mai yawan mai da al'amarinsa zuwa ga Allah ne. To haka shi ma annabi Yusuf ya gamu da jarrabawa, tun daga jefa shi a gayabatul jibbi, zuwa sayar da shi a kasuwan bayi, zuwa yi tasowa a matsayin bawa, zuwa yi masa ƙazafin zina, zuwa jefa shi a fursuna, zuwa shekaru 10 a fursuna har fitowarsa. Kaga wannan jarabawa ne daban-daban. Ga uwa uba babban jarabawa, ya rabu da mahaifinsa kusan sama da shekara 40 baya tare da mahaifinsa. Kaga wannan jarrabawa ne. To shi yasa Allah ya haɗa su tare. Wa Musa wa Harun, da annabi Musa da annabi Harun, su ma an haɗa su tare saboda ƴan uwan juna ne, shaƙiƙai ne. Annabi Haruna shine babba, annabi Musa shine ƙarami, amma kuma a matsayi a gurin Allah annabi Harunu shine wane? Shine ƙarami, annabi Musa shine babba. Ana faɗan sayyiduna Al-Abbas, baffan manzon Allah. Kun san idan ana magana akan manzon Allah ana ladabi sosai, ba a sakin baki idan ana magana akan manzon Allah. Shi yasa duk masu maganan takalmi, suna maganan kaza, suna maganan kaza, wallahi ba su da hankali ne. Wallahi an shafe imani ne a zuciyarsu. In suna da imani wallahi ba za su yi wannan dabbancin da jahilcin ba, ba za su yi irin wannan tunanin ba. In ana maganan abin da ya shafi manzan Allah to abu ne na daban.
Al-Abbas baffan manzan Allah, wanda Al-Abbas ɗin nan shine gaba da mahaifin manzan Allah. Ai da Al-Abbas da mahaifin manzan Allah uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Al-Abbas Abul Fadl. Amma aka tambaye shi aka ce to wai da kai da manzan Allah wa ya girma wani? Sai ya ce a'a, annabi ya girme ni, ka haɗa ni da manzan Allah? Ce annabi ne babba, amma ni na fi shekaru. Shekaru daban girma daban aiko. To wa Musa wa Harun, da Annabi Musa da annabi Harun. Allah ya faɗa mana a can cikin suratu Taha yanda Annabi Musa shine yayi barbar ko shine ya roƙi Allah Ubangiji ya ba ma annabi Harun annabta. Ce to Allah Harunu aki ushdud bihi azri ko wa ushriku fi amri kai nusabbihaka kasiran wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira qala qad utita sulaka ya Musa. Ya roki Allah ya ce to ya Allah harce na gashi nan, har dan uwana Haruna ya fi ni iya magana, dan haka ka bani shi, shi ma ya zama annabi. Sai aka ce an bashi. An gane ko? Kaga babban kyauta a ce maka annabi Harun, Annabi Musa zai roki Allah ya mayar da dan uwansa ya zama annabi. Amma kuma idan an zo cikin zuri'an manzan Allah sai kaga har mutum yana iya saƙon baki akan manzan Allah, akan mahaifan manzan Allah da zuri'an manzan Allah. Allah ya kare mu. Allah ya ce wa kazalika najzil muhsinin, haka muke saka wa mutane wanda suke kyautatawa suka zama muhsinai, wanda suke biyayya ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suke fifita soyayyan Allah akan soyayyansu, kuma suka kai makura wajen neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana soyayyan manzon Allah.
Na'am. Wannan tambaya ta farko yana cewa Allah ya ji kan mahaifan malam.
Amin.
Shin qiyamul laili mutum zai iya yi shi kaɗai, ma'ana a gida ba tare da ya je masallaci ba?
Ai qiyamul laili a gida ya fi lada akan mutum ya zo masallaci. Annabi ne ya ce kar ku mayar da gidajenku su zamo kamar makabarta, ku mayar da gidajenku ya zamo gurin ibada. To idan dai mutum zai iya yin ibada wanda ba na farilla ba, na nafila, in dai mutum zai iya yi a gida, to wanda za ka yi a gida ya fi lada. Sai dai idan ba za ka iya yi a gida ba kuma ana yi a waje, to dan mutane da su karfafe ka, in ka hadu da mutane to ka fita waje ku yi tare da mutane. Amma yi a gida din shine fi lada, kamar yadda manzon Allah ya kwadaitar ya ce kar ku mayar da gidajenku kamar makabira, kamar makabarta. Na'am.
Wannan kuma yana cewa wai sannan Lailatul Qadri ana ganin shi ido da ido ne ko kuma ba gani ake yi?
So ai Lailatul Qadri alheri ne da albarka a cikinsa, ba wai wani abu ake gani ba, duk da dai an faɗi cewa akwai alamomi. An faɗi alamomin Lailatul Qadri. Daga alamomin Lailatul Qadri, a ranan da wannan daren zai kasance, ranan yakan zamo mai, wato yana da haske amma baya da fawa, kuma yana da sanyi. Zai zamanto yana da haske amma ba za ka gan shi tar ba, sannan kuma za ka samu yana da sanyi. Wannan duk yana cikin alamomin Lailatul Qadri. Akwai abubuwan da ake faɗa wai da ka ga bishiyoyi sun kwanta ko gidaje, wannan duk ba abu ne wanda yake da wani tabbataccen nassi ba. Amma wasu kuma Allah yakan nuna musu Lailatul Qadri din a mafarki, ya ce musu wannan Lailatul Qadri ne. To ala ayyi halin dai dacewa ake nema a gurin Allah. Allah ya sa ka dace da sa'a daga cikin sa'o'in Lailatul Qadri. Idan ka dace da sa'a daga cikin sa'o'in Lailatul Qadri, to Allah Ubangiji zai rubuta maka aiki na wannan lokacin ko na wannan sa'a kaman aiki na shekara kaza, shekaru masu yawa. Daren ita kadai tana daidai da ibadan shekara 83 ne. Kaga idan mutum ya dace da wannan daren, ai kuma ya gama morewa. Allah ya sa mu dace. Kuma mu taya junanmu da addu'a, wanda ya samu kowa dai yana taya kowa. Saboda idan ka zo yin addu'a ka roƙa ma ɗan uwanka addu'a, ka ce Allah ka ba ma ɗan uwana wane kaza, to kafin ka rufe bakinka mala'iku da su ce to Allah kafin a ba ma wanan a fara bashi tunda ya so ma ɗan uwansa. Wannan ne ke nuna hadisin manzon Allah da yake cewa wa ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Ka so wa mutane abin da kake so ma kanka sai ka zama ainihin musulmi. To idan ka je addu'an nan ka tuna da ɗan uwanka, musamman ni da nake ɗan wa'azin nan, da Allah a tuna da ni. Amin addu'a, amin addu'a, a roƙa mana kyakkyawan ƙarshe, a roƙa mana muwafaka da dacewa, a roƙa mana yardan Allah, a roƙa mana damana, a roƙa mana taskiri, a roƙa mana husnul khatima. Yanda muka zo duniyan nan To Allah Ubangiji ya sa mu bar duniyan nan muna cikin muminai salihan bayi wanda Allah ya yarda da su. Ba abin da mutum zai roƙa a duniya wanda ya kai kyakkyawan ƙarshe. Allah kuma ya mana kyakkyawan ƙarshe. Na'am.
Wannan yana tambaya ne akan yadda ake yin salatu tasbih da kuma yadda ake sallar istikhara.
Wannan kusan ai kullum ana amsa wannan tambaya. To amma dai yawan tambaya ɗin alama ne na ana son a samu ƙarin ilimi. Salatu tasbih sallah ne na nafila da manzon Allah ya ce mutum ko da dai bai zamanto yana yin sa yau da gobe, alal aƙalli a wata kai sau uku, in baka samu dama ba kai sau ɗaya, in baka samu dama ba a shekara ka yi sau ɗaya, in baka samu dama ba a rayuwanka ka yi sau ɗaya. Sallah ne da yake gafarta wa mutum zunubansa, ya ɗaukaka darajar mutum a gurin Allah. Kuma sallar nafila ne, raka'a huɗu ake yi. Akan kabbara in an karanta Fatiha, an karanta sura, ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka yi 15. Idan ka yi ruku'u ka yi 10, in ka ɗago daga ruku'u ka yi 10, in ka yi sujuda ka yi 10, in ka ɗago daga sujuda ka yi 10, in ka sake sujuda ka yi 10, in ka ɗago daga sujuda kafin ka miƙe hannayenka suna ƙasa, gwiwoyinka sun ɗago, sai ka yi shi ma sai ka yi 10 ɗin. To idan ka miƙe sai ka sake yin raka'an irin wannan, sai ka sallame, sai ka sake kawo raka'a biyu irin wannan, shine ka yi salatu tasbihi kenan. An gane? An gane gwari-gwari? To wannan shine yadda ake yin salatu tasbihi. Shi kuma istikhara shi ma addu'a ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza hamma ahadukum bil amri falyatawadda, idan ɗayan ku ya himmatu da wani al'amari yayi alola, ya kyautata alolansa, ya zo ya yi nafila raka'a biyu, sai ya roki Allah Ubangiji da addu'ar da manzon Allah ya faɗa: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim li'annaka ta'lamu wa la a'lam. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, wajen anna hadha al-amra sai ka ambaci bukatanka, khairul li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri faqdirhu li wa yassirhu li, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi, har zuwa dai ƙarshe. To wannan shine addu'an da ake yi na istikhara din. To mutum idan ya idar da sallah in yayi wannan addu'a, to insha Allah Allah zai nuna masa nutsuwa cikin abin da yafi zamo masa alkhairi. An gane ko? Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan kuma akwai yan uwa da suka nemi ka ƙara yi musu tuni akan wata addu'a da ka bayar jiya a karatun Shama'il. To akwai yan uwa da suka nemi suka
Ai wannan kullum muna yin sa, kullum muna yin sa. Kuma abin da muka faɗa jiya na addu'an, ai ba wai addu'a ɗaya muka ce ba, muka ce akwai addu'o'i da yawa da idan aka ba da wannan addu'a, ga wani abu akan matan sarki da da ido da ta gani, ni dan zo na ba da addu'an amma wani ya je yayi, ni ban gani ba shi ya gani. Allah mun gode ma Allah, ai a haka ma kyautan Allah ne ko? Ko kuma misali ka ba da addu'an kai ga bukatunka burjik, duk da mun gode ma Allah, kafin ma mutum ya roƙa Allah ya masa, kafin ma mutum ya nema, in ka nema ma sai Allah ya baka ninki 10 abin da ka nema. To kaga ai bai kamata mu yi korafi ma Allah ba, sai dai mu ce alhamdulillah, lakal hamdu hatta la yakuna linadikin min alqawli illa alhamdu walhamdu walhamdu, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To abin da muka faɗa na addu'a a jiya, ina tsammanin na yi bayani ne akan addu'an neman biyan buƙata, ina bayani akan tawassuli da manzan Allah. Na ce ai mun ba da addu'an tawassuli da manzan Allah, wanda mutane da yawa suka yi wannan addu'an na tawassuli da manzan Allah kuma bukatansu ya biya. Ai abu guda biyu aka faɗa a lokaci ɗaya, an yi maganan mafarkin annabi kuma an yi maganan biyan buƙata. To shi wannan na biyan bukatan hadisi ne ingantacce, makaho ya zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulallahi, ina koka maka tafiyin ganina, ganina ya tafi, ina roƙon ka roƙa min Allah ya dawo min da ganina. Annabi ya ce ba za ka bari gobe kiyama ya zama muka shiga aljanna ba? Ya ce ya Rasulallahi, amun duka idona ya dawo kuma ran kiyama in zama dan aljanna. Annabi ya ce to ka yi alola, ya yi alola. Annabi ya ce ka yi sallah nafila raka'a biyu, sannan ka yi addu'a, ka roƙi Allah, ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya nabiyyir rahmati, inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati. Ce ya Allah, ina roƙonka, ina fiskantanka, ina kamun kafa da annabinka Muhammadu annabin rahma, Ya kai annabin rahma, na fiskance ka a gurin, wato na fiskanci Ubangiji na da kai, Allah ya biya mun buƙata na na kaza. Aka ce makaho yayi sallah, yayi yadda annabi ya ce yayi, kafin waje ya daɗe sai ga makaho ya fito nan, idansa ya dawo garau yana gani. Kuma aka ce a zamanin Usman ibn Hunayf ya ce wannan ma ya tabbata, an sake gwada wannan abun ya zama mujarrabi a zamanin Sayyiduna Usman Ibn Affan. Wani ya zo yana neman ya ga Sayyidina Usman, yayyai ya gaishe bai samu ganinsa ba, ya ce aka ba shi wannan addu'an aka ce yayi, yana yin wannan addu'an a ran da yayi a ranar ya ga Sayyidina Usman. Sai muka ce to ai mutane da yawa ma sun ce sun yi wannan addu'an bukatansu ya biya, ni ma na yi buƙata na ya biya. Kuma wanda ya yi imani ya yarda manzon Allah yana da alfarman da Allah zai yi dan shi, shi ma ya je ya yi bukatarsa zai biya. An gane ko? To wannan shine bayanin da muka yi jiya din. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Gobe za mu rufe tafsiri insha Allah. Na ga bakinmu nan, ko ba baki ba ne, ai gidansa suka zo. Nan ɗaya ne daga cikin gidajen gidan bare-bare. Yan uwana sun zo daga gidan bare-bare, ga Malam Mubarak, ga yayanmu Malam Sagir, ga abokinmu Malam Yasir, ga yayanmu Malam Nafi'u, ga Malam da Suki, ga Malam menene Lami ɗan sarkin kasidun Bauchi, da Malam Sabi'u. To Allah ya saka mu kowa da alheri, da Malam Quraishi ko ba Quraishi lallai Allah da Inyasi da shi muka zo ban gan shi ba. To Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya biya mu kowa buƙata, Allah ya ji kan magabata, kalifofinmu na gidan bare-bare Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, ya sada su da manzon Allah, tun daga khalifa Malam Ali, Shehu Ali, har zuwa kan baban Mero, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Khalifanmu na yanzu kuma Malam Shito, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa, albarkan manzon Allah. Allah ya biya ma kowa bukatansa. Gobe za mu rufe tafsiri kuma a zo da wuri ƙarfe 8:30 ya yi ma kowa a nan. Kuma idan aka zo ba a samu gurare ba, to a kyautata gurin da za a ajiye abubuwan hawa. Kuma mutum duk a yanda ya samu guri za a fito da tabarmai a shimfiɗa a haraban nan duka, a duk yanda mutum ya samu guri ya zauna a gurin insha Allah. Allah ya saka da alheri. Kuma 'yan agaji ku zo da wuri gobe, mutanen ku su zo su yi ayyukansu yanda ya kamata wajen gadin abubuwan hawan mutane da sauransu. Allah ya biya ma kowa buƙata. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya kara mana san manzon Allah, ya kara mana kusanci da manzon Allah. Allah ya biya ma kowa bukatansa, Allah ya ɗaukaka darajar mu a duniya da lahira. Allah ya ba mu, ya ba mu, ya kara mana. Allahumma a'lina wala tuharrimna, wa zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, wa asirna wala tu'sir alaina, wa a'inna wala tu'in alaina, wansurna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان والمعرفة واليقين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ya biya mu kowa buƙata. Maulan mu Sheikh Tahiru Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa yarda, ya ƙara masa tsawon kwana, ya nuna masa yadda yake so cikin 'ya'yansa da almajiransa da muridansa. Fatiha ma as-salati.
Fatiha da salatul fati.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.